Dakarun 'yan tawayen Tigray na arewacin ƙasar Habasha sun yi kira ga ƙasashen duniya da su aiwatar da shirin tsagaita wuta cikin gaggawa tsakaninsu da gwamnatin Habasha, ko kuma a taimaka musu wajen kare kansu. Ƙungiyar 'yan tadda jami'ar Tigray ta yi kira ga ƙasashen duniya da su tilastawa sojojin Eritrea janyewa daga yankin Tigray tare da tsatsawa gwamnatin Habasha lamba kan ta hau teburin tattaunawa. Ƙasar Eritrea, wacce take ƙawance da gwamnatin Habasha, tana taimakawa makwabciyarta a yaƙin da take yi da dakarun 'yan tawaye. Tun da farko dai ƙungiyar Tigray, to ƙungiyar Tarayyar Afirka, ta yi kira da a gaggauta tsagaita buɗe wuta ba tare da wani sharaɗi ba tsakanin ƙungiyar da sojojin Habasha yayin da ake ci gaba da goza faɗa a arewacin ƙasar. Kawo yanzu dai babu wani bayani daga gwamnatin Habasha ta fitar kan furucin ƙungiyar ta AU da dakarun 'yan tawayen yayin da ake ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a yankin na Tigray. To gabaki ɗaya ƙarshen labaran duniyar kenan, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta samar da kayan tallafi ga mutum sama da 300,000 wanda ibtila'i ya afka.